'Yar sadaka, babi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Gobe idan Allah ya kai mu ₦10 zan baki ki je dandali ki sai duk abin da kike so. Kawu, da gaske kake? Najila ta faɗa tana kallon bakin shi. Kai Najila, me yasa wayonki yayi yawa? Kin taɓa ji malam yayi ƙarya? Suka ji Yakumbo na tambaya. Shiru Najila tai tana girgiza kai. Sai kuma ta ce, na ga ya taɓa cewa ni ma za a kai ni birni na yi aiki irin na Jummai. Amma har yanzu bai kai ni ba, kuma na ga Hajiyar tana zuwa. Ɓata rai malam yayi ya ce, kin ga Najila, ba na son shirme. Ki ma ajiye wannan maganar, babu ita. Haba malam, ya za ka yi haka? Zuwa aikin Najila shi ne ci gabanmu. Kana dai kallo abin da za mu kai bakinmu wahala yake mana. Yakumbo, malam ya kira sunanta har sau uku. Amsawa ta yi tana kallonsa. Ki sani daga yau na fasa kai Najila aiki, aurar da ita zan yi. Zaro ido Yakumbo ta yi tana kallon Najila da tunda aka kira aure ta fara rawa tana juyi. Bakin Yakumbo na rawa ta ce, Malam, aure fa ka ce. Nawa shekarun Najila yake? Sai fa gamban wata take shekara 10. Ni wallahi na yi tunanin ka janye wannan maganar da na ji kwana biyu ba ka ƙara yi ba. Eh, na sani. Na ga dai ba haramun ba ne. Da mu zauna da ita cikin wahala ai gwara ta je can gidan mijinta ko ta samu ladar aure. Wannan wanne irin lada ne? Najila fa ko wanke-wanke ba ta iya sosai ba, balle a zo maganar gyaran gida. Ni dai ka yi haƙuri a kai ta gidan aiki, hakan zai fi min kwanciyar hankali. Ni kin ga tafiya na. Na ji an tada sallah. Fita malam yayi ya bar Najila na rawa tana cewa Yakumbo, ni ma za ki sai min wannan abin da ake dafa tuwo. Ke dalla rufe man baki ki kuma daina wannan rawar kan. Ko an gaya miki auren cin tuwo ne? Fari Najila ta yi wa Yakumbo tana cewa, eh mana, ni dai gwara a kai ni gidana. Na san ko 10 zan riƙa samu ina zuwa dandali. A can masallaci bayan an idar da sallah malam ya matsa kusa da liman ya gaya masa magana a hankali. Murmushi liman ya yana cewa, ka yi daidai malam, hukuncin da ka yanke ya yi min daɗi. Har mutane sun fara fita aka ce su dawo za a yi wata magana. Da Mashkur, zo mu je, na ga mutane na komawa cikin masallaci. Je ka kawai, ni zan jira ka a nan. Sabida sanin hali ya sa Nasir da Bello suka bar shi a nan su suka dawo cikin masallacin. Liman ne ya fara magana. To jama'a, Allah ya kashe ya ba wani. Ga mai dukiyar aure kuma yake sha'awar ƙarawa mace ya zo gata ko saurayin da ya shirya. Carab wani tsoho ya yi saurin ɗaga hannu. Malam ne ya katse liman ta hanyar cewa, 'yar sadaka ce. To kun ji abin da malam ya ce, yarinyar sadaka ce. Yauwa, ga wani can an samu, liman ya faɗa yana nuna tsohon mutumin da ke rankwafe yana murmushi. Yauwa, ala gafarta malam, matso kusa, liman ya ce da wannan tsoho. Matsowa tsohon ya yi kafin liman ya tambaye shi, menene sunanka? Sunana Malam Ya'u. To Malam Ya'u, ita wannan yarinya da ka ce kana so sunanta Najila. Najila, Nasir ya maimaita sunan tare da fita a guje yana kiran Mashkur. Mashkur, don Allah Mashkur, ka zo ka ceci yarinyar nan in dai soyayya na gaskiya kake yi mata. Kai lafiya, wace yarinya kake magana? Bakin Nasir na rawa ya ce, Najila ce, ga ta can za a ba da sadakarta. What, kana nufin aurenta za a ba da? Yi wallahi, ka yi sauri mu je kar a ɗaura auren. Da gudu suka nufi masallacin. Mashkur na tunani a cikin zuciyarsa. Yanzu idan na karɓi auren Najila ya zan yi da Momi? Wa zai yadda taimakonta na yi? Ta yaya zan fahimtar da iyayena? Daga zuwa bautar ƙasa na ɓige da aure, auren ma na ƙaramar yarinya wanda bata wuce shekara 10 ba. Da wannan tunanin suka shiga cikin masallaci. Sun yi sa'a ba a ɗaura auren ba, sai dai ana gab da ɗaurawa. Ku dakata, Nasir ya faɗa yana nuna Mashkur. Wannan shi ya fi dacewa da auren Najila in dai sabida Allah za a ba da sadakarta. Wannan gaskiya ne, mutane suka amsa suna goyon bayan Mashkur. Malam Ya'u na jin haka ya ce sam bai yadda ba. A kan me na samu mata za ku mun baƙin ciki? Haƙuri liman ya shiga ba Malam Ya'u, amma duk da haka ya dage shi sai ya auri Najila. Nasir ne ya ce, ka ga tsoho, kar ka damu. Wannan zai baka ₦10,000 ka bar masa ita. Kai yaro, kalli idona, Malam Ya'u ya faɗa yana zaro ido waje. A tare Nasir da Mashkur suka zuba wa Alhaji Ya'u ido suna sauraron sa. Nan Alhaji Ya'u ya ci gaba da magana. Wallahi ko ₦50,000 za ku bani ba zan haƙura da auren Najila ba, har sai kun aura min budurwa mai siffa irin ta Najila. What? Me ka ce tsoho? To wallahi ko ka amsa 10,000 ko ka yi asara gaba ɗaya. Nan Nasir ya juya inda liman ke zaune ya ce, Liman, ka ga wannan abokina ne, da shi muke so a ɗaura wannan aure, in dai malam ya amince. To malam, ka ji abin da yaro ya ce.
Liman ya faɗa yana kallon Malam. Sassanyar ajiyar zuciya Malam ya sauke kafin ya ce, Liman, ba ni da zaɓi, kawai ka yi mata zaɓin da ya dace. To shi kenan, Liman ya faɗa tare da gyaran murya. A matsayina na limamin wannan ƙauye zan aura auren Najila ga wannan yaro. Kai yaro, menene sunanka? Kasa magana Mashkur ya yi, Nasir ya yi saurin cewa, Mashkur Hussaini. To masha Allah, Mashkur, ka amince za ka auri Najila? Mashkur bai san lokacin da ya ɗaga kai alamar eh ba. Ba a wani ɓata lokaci ba aka ɗaura auren Najila Abubakar tare da zankaɗeɗen angonta. Nan Alhaji Ya'u ya riƙa zage-zage yana cewa an nuna bare ya fi su. Ya ƙara da cewa Allah ya sa ɗan birni ya siyar da Najila kowa ya huta. Maganganu dai marasa gindi ya rinƙa yi har sai da manyan 'ya'yansa suka fidda shi a masallacin.
Mashkur na fitowa ya ji wani irin tashin hankali ya ziyarci zuciyar shi, nan ya bar su Nasir suna tattaunawa da Malam, don ko ya tsaya ba zai iya cewa komai ba, sabida tsantsar tashin hankali. Ji yayi idan bai yi waya da Mommy ba ba zai samu kwanciyar hankali ba, don haka ya nufi inda suke waya. Da zuwan shi ya fara kiran layin Mommy, sai dai wayar na shiga Mommy ta ƙi amsawa tana mai jin haushinsa. Kafin ya ƙara kira wayar Yaya ta shigo, nan ya yi saurin kai hannu ya ɗauka yana kiran, "Hello yayan Mashkur." Ba wani yayan Mashkur, ba za ka kira ni ba? Ka sa mana uwa a tashin hankali sabida ba ka san me kake ba ko Mashkur? Ka yi haƙuri yaya, wallahi ban tafi da fushin Mommy ba har sai da ta amince na tafi. Ƙarya kake, mutumin banza da wofi. A haka kake so karatun ya yi ma albarka? Ka yi haƙuri yayan Mashkur, ya faɗa zuciyarsa na halbawa da sauri da sauri. Ina so ka buɗe kunnuwanka da kyau ka saurare ni. Bakin Mashkur na rawa ya amsa da, to yaya. Ka je yanzu ka haɗa kayanka ka dawo gida idan har ba ka son ɓacin ranmu. Wani irin abu Mashkur ya ji ya bugi zuciyarsa, har sai da ya dafe da hannunsa ya ce, Yaya, yau fa ka ce? Eh, yau na ce, ko ba za ka iya ba ni a gobe na dawo ƙasar na zo har inda kake. A'a yaya, ka yi haƙuri zan dawo. Ya faɗa yana jin kuka na zuwar masa. Hannu Mashkur ya ɗora a kai yana cewa, na shiga uku ni Mashkur, me ya kai ni auren Najila, gashi ina neman sa kaina a ɗari, yanzu yaya zan yi? Bai iya samun amsa ba ya ji wani kiran na shigowa cikin wayarsa, yana dubawa ya ga Anty Latifa. Zaro ido ya yi waje yana tunanin faɗan da Anty Latifa za ta masa, sai dai ba zai iya ƙin ɗauka ba saboda ya san abin da zai biyo baya. Hannunsa na rawa ya ɗauka yana kara wayar a kunne. Anty Latifa ta fara da, ashe baka da kirki Mashkur, mahaifiyar tamu kake son kashewa, anya ko kana son albarka a karatun naka? Anty, me kuma na yi? Uwarka ka yi, ɗan bantan uba. Mashkur, ni kake tambaya abin da kai don ƙaniyarka? Sanin halin Anty Latifa da faɗa ya sa shi cewa, a'a amma anty. Amma me? Ka rufe min baki. Ko kana so ka gaya min karatunka da zuwa wannan mungun ƙauyen ya fi Momi daraja? Da sauri ya shiga girgiza kai kamar tana kallon shi. A rainin hankalin naka har ya kai ina magana ka yi min shiru? Haba anty, ba fa ni na kai kaina wannan rigar ba. Kai ni aka yi, kuma wallahi ban tafi ba sai da Momi ta amince. Ya faɗa cikin sanyin murya.
To yanzu ta ce ba ta so, don haka ka tattara kayanka ka dawo kafin na zo har garin na ci maka. Amma anty, kin san ko rabi ban yi a aikin nan ba, sai ɗaga min hankali kuke. Inye Mashkur, ni kake gaya wa haka? Ba laifinka ba ne, laifin Momi ne da take ɗaure maka gindi. Ki yi haƙuri anty, amma. Amma me? To wallahi ka sani a yau nake so ka dawo gida kafin gobe. Ni ma a gobe zan zo ƙasar ni da yaya, sai ka gaya mana dalilin da ya sa kake son ɗora wa uwarmu hawan jini. Anty, yanzu yamma ya yi, ba zan iya tafiyar dare ba. Kai ka sani, ni dai na gaya ma, kar ka bari mu riga ka zuwa ƙasar, don jirgin asuba za mu hau. Shiru ya yi yana sauraron ta ba tare da ya iya magana ba. Ci gaba da magana Anty Latifa ta yi tana cewa, banda shashanci irin naka Mashkur, ka fi kowa sanin halin Momi tun da kai kake zaune da ita, amma ka take sanin ka tafi gurin da ta fi tsana a zuciyarta. Kana kallo tun muna yara Momi ba ta son zuwa ƙauye, balle har ta raɓi Fulani, ko don lokacin ba ka da wayo. Zuciyarsa na ƙuna tare da tulin da na sanin zuwan shi wannan ƙauye. Ya ce, Anty, ki yi haƙuri, insha Allahu goben zan zo kafin ku zo. Ni ina ga da kun haƙura da zuwa ni zan ba Momi haƙuri. Ba za mu fasa zuwa ba. Kana so ka je ka lallaɓe ta ta ƙi nuna damuwarta a kai bayan ka ɗaga mata hankali, mu ma ka ɗaga mana.
Cikin sanyin jiki da tunanin irin tashin hankalin da zai tarar a gida, ya ce, "Shi kenan Anty." Ƙit ta katse kiran tana jan dogon tsaki tare da cewa, "Yaron bai san komai ba sai bin talakawa, ƙasƙantattu wulaƙantattu, waɗanda ba su san komai ba sai yawo a jeji da shanaye." Tun da Mashkur ya gama waya ya zauna a gindin bishiyar dafe da kansa, yana ji kamar zai faɗo ƙasa, sabida sarawar da yake yi masa. Da ƙyar ya iya ɗaga ƙafafuwansa ya fara tafiya, yana haɗa hanya, har ya kai ɗakinsu. Kan katifar shi ya kwanta hannunsa dafe da kansa, yana jin zuciyarsa na azalzalarsa a kan abubuwa da dama. Runtse idonsa ya yi yana son barci ya ɗauke shi, sai dai abin ya gagara, don a yadda yake ji barci ba zai taɓa ɗaukarsa ba, duk kuwa da irin sunan da ya yi wurin satar mutane. Runtse ido ya yi yana hango kyakkyawar fuskar Najila, ƙirjinta yake hange ya ga babu komai a jikinta, don ko ƙirgar dangi ba ta fara ba, sai dai Najila akwai iyayi da son ado da kwalliya. Duk da ba ta da kayan kirki. Amma kullum sai ta canza ko da ba ta samu sabulun wanki ba. Sosai ya zurfafa a cikin tunanin yarinyar tare da yabon halayenta. Abu ɗaya yake ji tare da ita shi ne rigima. Ya sani idan ta fara rigima ba ta ji ba ta gani, sai ta kwana tana kuka. Oh Allah, ya faɗa a fili. Yanzu idan Najila ta fara wannan kukan yaya zai yi da ita? Wanne irin mataki Momi za ta ɗauka a kansu gaba ɗaya? Rasa amsar da ya yi ne ya sa shi saurin tashi ya fita. Alwala ya ɗaura nan ya dawo ɗaki ya shimfiɗa sallaya. Sallah ya har raka'a biyu nan ya dungura kanshi a ƙasa yana neman ɗauki a wurin Allah. Bayan an fidda Alhaji Ya'u Liman ya fara magana kamar haka. Malam, ina ga ya kamata mu ƙarasa gida, domin a yi wa Yakumbo bayanin abin da ke faruwa, tare da gaya mata wannan ɗaurin aure. Haka ne Liman, sai dai ina tsoron yacce Yakumbo za ta riski wannan labari, ban san yacce za ta ɗauki rabuwa da Najila ba. Malam ya ƙare maganar cikin kuka, wanda ba za a kira shi na baƙin ciki ba, sai dai ko farin ciki. Haba Malam, yaya da kuka? Kai da za ka yi farin ciki ga shi yarinya ta yi dacen miji ba mai son hayaniya ba. Ƙwarai da gaske, cewar Nasir. Ai Liman idan ka ga Mashkur ya yi magana to ba ƙaramin abu ake yi ba, ba shi da son hayaniya. Wallahi tun da muka taso da Mashkur ban taɓa ganin abokin faɗansa ba, kowa yabonsa yake. Shi ya sa na zaɓa wa Najila shi, duk da na san wasu za su yi tambaya shin ni me ya hana ni aurenta na sa abokina ya yi. Nan mutane suka fara surutu suna fito da tambayar, don kuwa sun ga lokacin da Nasir ke gaya wa Mashkur ya zo ya taimaki Najila. Wasu na cewa shi me ya hana shi taimakonta in dai don Allah zai yi. Ku yi haƙuri, yanzu zan ba ku amsar tambayoyinku. Wallahi ni Nasir zan iya auren Najila duk da babu shaƙuwa tsakanina da ita kamar yadda ta shaƙu da Mashkur. Sai dai ban ƙi amsar aurenta saboda komai ba, sai dai ni ina da zafi ba ni da rigima, sannan abu kaɗan ke ɓata min rai na yi ta jibgar yara. Idan ko sa'a na ne daga lokacin ina iya daina abota da shi. Nan ya numfasa ya ce, Mashkur kaɗai ke iya zama da ni saboda miskilanci irin nashi da haƙuri, wanda ko da na yi abu sai dai ya ce Allah ya shirye ka ko ya girgiza kai. Idan ko faɗa na taƙalo shi ke ba da haƙuri har a dawo daidai. Na tabbata wannan dalili nawa ya isa ku gane Najila ba sa'ar aurena ba ce, duba da yanayin rigimarta da babu gaira babu dalili. Sosai 'yan gurin suka sa dariya. Bello ya ce, ai na ga alama, shi ya sa daga zuwanka garin nan ka fara dukan yaran gari. Ai na san haka halinka yake da rubdugu. Yanzu ma nan ma dariya aka yi kafin Liman ya ce, babu shakka Nasir mun ji daɗin kalamanka a kan abokinka, kuma muna faɗa abin da ya faɗa ya zama gaskiya. Insha Allahu, Nasir ya faɗa kanshi a ƙasa. To Malam, ya kamata mu tafi ko? Nan suka tashi suka tafi gidan Malam. Yakumbo da ke zaune Najila na kan cinyarta tana rigima ta ji sallamar Malam. Amsawa Yakumbo ta yi tana kallon Najila ta ce, to ga Malam ya zo na ga yana murmushi, ga dukkan alamu ya yi samuwa. Ina ga yau za ki ci shinkafa da miyar da kike ta mafarki. Turo baki Najila ta yi tana kallon Malam, kafin ta kurma uban ihu tana cewa, wallahi Yakumbo babu abin da ya kawo, ba ki ga hannunsa babu komai ba. Ni dai Allah sai kin siya min burodi. Ƙarasawa Malam ya yi ya ce, kin ga 'yar albarka tashi ki zo ki ji abu, na tabbata za ki yi farin ciki. Kin ji 'yar gidan kaka.
Maƙe kafaɗa ta yi tana birgima a ƙasa. Nan Malam ya kalli Yakumbo ya ce, "To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin.